Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Gwamnoni yawanci, ko zan ce kashi 60 zuwa 70 na gwamnonin da suka taho da shi suka hau kan karagar mulkin nan, zamu ce talakawa ne, don kusan alfarma ne da kuma ganin an wa'yanda suke riƙe da madafun iko a baya ba su yin abin da ya dace, shi yasa aka kawo wa'yanda suke riƙe da madafan iko yau a matakin jihohi, wato gwamnoni kenan a yanzu. To, in baka manta ba, da suka shigo sun yi korafin cewa ba kuɗaɗe kuma ko su albashi da gwamnatin da ta tafi ta bari. Kuma ba yadda za a yi a ce daga shiga an soma bincike, ya kamata a ce sai mutum ya zauna ya natsu tukunna kafin bincike. To hakan ya kawo aka buɗo musu hanyar bailout, in baka manta ba. A bayan bailout akwai shi wannan Paris Club, kuɗaɗen da aka kawo, wanda kuma ba kuma ba ne saboda su tsaya da kafafuwansu ne.
Paris Club.
Bayan haka kuma aka sake ba da wasu kuɗaɗe na loan wanda aka buɗe musu hanya, aka ce su je su karɓa ita babban bankin Najeriya, su ba komai ba saboda su tsaya da kafafuwansu, kuma abin da ya shafi albashi da dai sauransu na aiki na wanda ake aiki ko za a aiki da su a jihohi, a ce an wuce wannan wuri. To in baka manta ba, shugaban kasa ya ba da wannan dama musu ba kuma ba don su tsaya da kafafuwansu ne, don su cika alkawura wa al'umma. Kusan zan ce maka an samu koma baya. A shekara 4 da suka yi, kusan gaba ɗayansu da ke kan kujeru ɗaiɗaiku ne wanda suka yi tuzu hakan nan, amma sun sha da ƙyar. Yawancinsu sun bibiya albashi, har suke wani tunkaho da maganar cewa albashi abubuwa ne da suke biya, wanda kuma kaga ba ci gaba ba ne. Wannan kuɗaɗe ne da aka ba da dama. Kusan lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su wancan dama na wannan kuɗaɗe da aka ba na shi bailout ɗin nan, ya gargaɗe su na cewa su duba wuraren da za a dinga samo haraji daga ƙasashen su, daga jihohin su.
Jihohi, na'am.
Kusan baka manta ba, gwamnoni da yawa sun je sun dudduba tsofaffin ma'aikatu ko kamfanonuwa, masana'antu da ake da su a jihohin. Ban manta na nan jihar Filato ma an yi magana JIB da kuma Bakfam, da cewa an sayo su an dawo da su, da kuma har aka yi magana Highland Rice na kamar shinkafa da aka ce za a yi a tsakanin Lakushi, Aji Kame da Kuka da Yamin. Wa'innan wurare duka ana iya noma har zuwa compound, zuwa gefen Lantan ta Kudu da kuma Wasai. Wa'innan duka ana noman shinkafa sosai a wurin. Aka ce za a fidda, za a so mai shinkafa yar gida har da kamfani. To kusan gaba ɗaya da suka lura suka ga shi shugaban kasa ya karkata hankalin shi ta wani wuri, shi ne suka watsar da al'amuran gaba ɗaya. Kuma zan ce maka gwamnoni a jihohi wanda in ka duba irin bashushuka da suka ci banda wa'innan kuɗaɗe da aka basu, kaga za ka ga an ci bashushuka da yawa. Kamar Lagos ita ce kan gaba, sai jihar Kaduna kafin jihar Rivers wurin maganan cin bashushuka da aka yi banda wa'innan kuɗaɗe da aka basu. To kaga abubuwa ne da dole zai yi magana ko shi shugaban kasa yana ganin ya taimake su ne. To daga ƙarshe kuma fa su ne suka zama ƙarfin kafa wurin ganin an ba da gashin kai wa ƙananan hukumomi. Ma'ana shine, in ka duba jihohi da yawa da ake da su da wadda gaba ɗayansu aka ba su wa'innan kuɗaɗe, za ka ga yawanci ba ayyuka gaba ɗaya. Albashi kama ya zama irin su goga, kamar su Otom, su wayancan albashi ya wuce, kamar na Taraba, su wayancan sun wuce 'yan wata tara tara. Kusan abin da ya shafi su gratuity da kuma su pension, su kama ana kusan wata 20 da wani ake ba su biya ba. To kaga ire-iren wa'innan abubuwa, kusan jihohin gaba ɗaya an ba su wa'innan kuɗaɗe, kuma ba kuma ba ne saboda su cika alƙawura ne wa al'umma. To amma kuma an samu koma bayan haka. To abin da ya sa shi shugaban ƙasa ya fito da wannan furucin kenan, na cewa gwamnonin jihohi su suka dakale girman ƙananan hukumomi, koko ya kamata ce an sakar ma ƙananan hukumomi mara sun yi abin da ya kamata da kuɗaɗen su wanda a
Ana ganin cewa da yawa kusan matsalar da ake samu ko kuma koma baya da ake ganin cewa ita wannan gwamnati ta kawo, a ɓangaren ita gwamnatin tarayyar tana ganin cewa su gwamnonin jihohi suke ba da ciwon kai ko kuma wajen jan kafa wajen gudanar da wasu abubuwa na ci gaba da sauransu. Domin idan ka duba mafi yawan waɗannan jihohin, za ka samu ba a biyan albashi, sannan ba a maganar ma wani za ka samu ya ɗauki tsawon zangon shekaru 8 yanzu da ake dosa na wa'adin mulki zango na biyu, babu maganar ɗaukan aiki a jihar. Wani za ka samu babu batun promotion.
Wani babu wa'yansu abubuwa na more rayuwa ko kuma ci gaba da sauransu, domin an ga wani rubutu da hadimin shugaban ƙasa Bashir Ahmad ya yi akan kafofin sababbin sada zumunta cewa wasu gwamnoni an bar su da gina gadojin sama a wato jihohinsu, duk da cewa a wasu guraren ana ganin ci gaba ne sosai inda ba a samu ayyukan da suka kai haka ba na more rayuwa da sauransu. Da yawa akwai koma baya a waɗannan jihohi na gina ayyukan jiha ko kuma kawo ayyukan ci gaba, wanda ya kamata a ce ana ganin mutane sun mayar da hankalinsu a waɗannan matakai fiye da yawanci abubuwan da suke faruwa a gwamnatin tarayya, duk da kowane mataki akwai irin nashi matsalar. Amma ita gwamnatin tarayya ta fito ta bayyana ƙarara cewa su waɗannan gwamnoni, yawanci ita gwamnatin tarayya ta sakar musu mara domin su yi abin da ya dace, amma kuma an samu akasin haka, duk da irin ƙoƙarin da aka yi ko kuma ƙudurin da aka yi na wajen baiwa su ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai, cin gashin kai. Amma duk da haka su wa'annan gwamnoni sukan miƙa hannayensu cikin asusun wa'annan gwamnatoci ko kuma ƙananan hukumomi su dadima. Domin kaga ai misalin da shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ya tuna da wani lamari na yadda wani gwamnan jiha zai karɓi kuɗaɗen shiga a madadin ƙananan hukumomi a jiharsa, sai kawai ya miƙa rabin waɗannan kuɗaɗe ga shugabannin ƙananan hukumomi, sannan ya zuba sauran a ajiyunsa. Ya ce wannan abin takaici ne matuƙa kuma abin kyama.
Eh, to ka san joint account ne ya kawo haka, wanda kusan zan ce a kowane lokaci, da farko wanda ya so kaman zai yi abin da gaske shine El Rufai, wanda ya ce ƙananan hukumomi a mika musu kuɗaɗen su kai tsaye. Daga baya, bayan wata 3 zuwa wata 6, da ya ga dai alamun aljihun gwamnatin jihar ya yi sako-sako, sai aka sake mai da ita wancan na joint account ɗin, aka sake shakewa. To da shugaban kasa ya leka ya ga irin wa'annan matsaloli, in ba manta ba, ya bi hanyar demokaradiyya, demokaradiyance hanyoyi da ya kamata a ce an ɗauka wurin ba da gashin kai wa ƙananan hukumomi ya ɗauka, wanda House of Assembly na memba na jihohi, wayannan membobi na jihohi su ya kamata Majalisar jiha da jihohi na dokoki, su aka ba su a demokaradiyyace su kada kuri'a 2 bisa 3, wanda ake kira two-third majority kenan, wanda za a iya samu ko da jihohi 25 ne suka kai, to za a iya rantaba hannu a demokaradiyance, wanda a matakin membobi na representative, wato ma'ana na wakilai kenan, sai kuma na dattawa za su rantaba hannu a kai gaba ɗaya kafin shugaban kasa ya rantaba hannu ya zama doka.
Majalisar jihohi. dokoki,
Wanda aka haɗa kowanne zai ci gashin kanshi. Akwai su majalisu na jiha na dokoki kenan, akwai Ma'aikatar shari'a ta jiha da kuma ƙananan hukumomi, wanda kusan kaga tunda ana ganin kaman wani abu kar a ce ƙananan hukumomi ne kaɗai, to an haɗa da su, wanda ya kamata a ce da ƙarfi sun yi.
ma'aikatar shari'a.
To da shike yawanci jihohin gwamnonin sun ɗiba wayannan 'yan majalisu na dokoki.